الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى a yau za mu yi magana akan abin da ya shafi sallah. Amma kamar yadda muka sani, sallah nau'i uku ne. Akwai sallah na waliyai, manya-manyan bayan Allah, wadda su akan sanya mustahabbai da yawan gaske, wadda za ka ga akwai ruwayoyin da suka nuna cewa wannan tasbihin da muke yi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, akwai na manya-manya can can za ka ga mutum yana yin 60 da wani abu tasbihi. To kaga irin wannan sallah sallah ne na manyan mutane. Sannan akwai kuma sallah ɗan tsaka-tsakiya haka, waɗanda akwai dai mustahabbai amma ba sosai sosai wanda za su gajiyar da mutum ba in mutum bai saba ba ko kuma bai kai wannan matakin ba. Akwai kuma sallah wacce take yar shaf-shaf, wadda mutum nan da nan zai yi ya riga ya kammala iya miqdarin wajibai kenan, ba tare da ma an sa mustahabbai ba. To ba za mu ɗauki wannan na farko ba, ba za mu kuma ɗauki na ƙarshe ba, za mu takaitu a na tsakiya, wadda kenan sallah ce irin ta yau da kullum da aka saba yi, wadda akwai dai mustahabbai amma kuma ba da yawa sosai ba, sannan kuma ba a wadatu kawai da iya wajibi ba. Wadda kamar yadda muka sani, sharuɗan abun da ya shafi tsarki, dole ne mutum ya zama kafin ya zo maganar sallah ya kammala da waɗannan. Dole ne ya zama kuma jikinsa a tsarkake yake bayan ya yi alwalan kenan, kada ya zama da najasa a tufafinsa ko a jikinsa. Wannan in ya cika waɗannan sharuɗa, to nan ne kuma fa kaga sai ya zo muhallin sallah ɗinsa. To sannan a mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam, dole ne abinda mutum zai yi sallah, zai yi sujjada a kai, ya zamana cewa in ma ya zamana ƙasa ne kamar irin wannan ƙasa ne aka kwaɓa, sai ya zamana cewa an seta shi ta yadda zai zama daidai goshin mutum yana sujjada a kai. To dole ne na farko mutum ya zamana cewa abinda zai sujjada a kansa ko ƙasa ko dangin ƙasa, banda abinda ake ci. Misali, zai iya zama mutum ya sujjada akan ƙasa, sawa'un ƙasan dunkulalle ne irin wannan ko kuma ƙasa wadda yake gari ko turɓaya ko taɓo ko abin da ya kama da haka. Mutum zai iya neman dutse ya yi sujjada a kai, zai iya neman katako ya yi sujjada a kai. Almuhim in ma ya zama ƙasa ko kuma dangin ƙasa. Don haka wannan matsala ce mai muhimmancin gaske, wadda mu wajibi ne mutum ya yi sallah ya yi sujjada akan abun da ya halatta a yi sujjada a kansa. Mu muna da abubuwan da ba ma sujjada a kai a mazhabinmu, saɓanin sauran 'yan uwanmu Ahlus sunna ba su da wannan. Don haka dole mutum in zai sallah ya zama da cewa a inda yake akwai ƙasa ko wani abu da ya fito daga cikin ƙasa, dangin ƙasa. To in ya samu wannan, to sai ya zo kuma muhallin da yake sallansa sai ya daidaita. Kamar yadda muka sani, in mutum ya zo zai yi sallah, dole ne ya zama da cewa tsayuwansa ya tsayu ne ya daidaita. Bi ma'ana kar ya zama da cewa ya yi haka ya karkace ta dama ko kuma ya karkace ta hagu. A'a, zai tsaya ne ya zama tsayuwansa a daidaice yake, ya tsaya kafaɗunsa ba su karkace, wannan ya yi sama wannan ya yi ƙasa ba. Sannan kuma ya zama yana da cikakken nutsuwa, bi ma'ana ba zai tsaya ne a firgice ko kuma yana kalle-kalle ba, a'a, zai zama yana tsaye ne yana nutsuwa. To in ya kammala samun nutsuwa sannan kuma ya shirya tsab domin sallah, to a mazhabin Ahlul Bait alaihi salam akwai abin da ya shafi kiran sallah. Ba kiran sallah mu a wurin ba bambanci tsakanin wanda zai yi sallah shi kadai da wanda zai yi sallah a jam'i. Dan haka idan mutum zai yi sallah ne a jam'i, akwai bukatan kiran sallah kamar yadda yake wannan muta'araf ne, kowa ya san shi. To sannan in kai kadai ma za ka yi sallah, akwai bukatan, misali za ka zo ka yi sallan asuba kai kadai, to akwai bukatan ka kira sallah kafin nan ka zo ka yi iqama, sannan kuma sai ka wuce a haka. To kiran sallah kamar yadda muka sani akwai miqdarin wajibi, akwai kuma abin da ake sawa na mustahabi. Bari mu fara da abin da yake na wajibi ko kuma bambanci tsakanin kiran sallah da iqama. Ɓangarorin kiran sallah, a kiran sallah kabbara huɗu ake farawa da shi, sabanin a iqama biyu ne. Sannan a kiran sallah kana da la ilaha illallah a ƙarshe guda biyu, amma a iqama ƙwaya ɗaya kake da shi. Don haka yanzu za mu fara da kiran sallah. In mutum ya tsaya ya daidaita, zai fara da, kamar yadda muka sani, akan komai mustahabi ne mutum ya fara da bismillah akan kowane aiki. Na haka mutum zai fara da Bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, Allahu akbar. Mutum zai iya jin cewa ba a ja wannan maddan da masu kiran sallah suka saba ja ba, wajibi ba ne. Dan haka mutum in ya zo a matsayinsa na wanda zai yi sallah, zai zo ya tsaya, kabbarorin da zai yi ba sai ya ja wannan dogon maddojin ba. Kawai zai fara, mun yi biyu, yanzu za mu ci gaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wannan akwai ishtaraki a nan. To mustahabbi ne, ko ma mu ce wajibi ne in an kira wannan muhalli din. Yana da kyau in an kira manzo sallallahu alaihi wa alihi, in kai ne kai kadai kana iya tsayawa da kiran sallan kai salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. In wani yana gefen ka ya ji lokacin da ka kira manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, yana da kyau yayi salati. To a wannan kenan. Bayan an gama da ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to a wannan muhalli din akwai abin da yake mustahabbi ne, amma kuma mutum zai zo da shi ba da niyyan cewa yana cikin kiran sallah ba ne, wanda shine shaidawa da Imamu Ali alaihi salam waliyullah, waliyin Allah ne. Dan haka a wannan muhalli din, bayan shaidawa Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, sannan to mutum zai ci gaba, ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatullah. Wannan da niyyan zai zo da shi mustahabi ne, amma ba da niyyan cewa yana cikin kiran sallah ba. Wannan kenan. Sannan zai ci gaba da hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala. Daga nan to akwai bambanci tsakanin kiran sallar mu da kiran sallan yadda sunna suke. To daga nan kuma mutum muna da hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal. Wannan ya keɓanta da mu kenan. To sannan bayan mutum ya kammala wannan sai ya zo Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, guda biyu a ƙarshe, saɓanin wanda zai zo a iƙama shi guda ɗaya ne. To wannan haka ake kiran sallah: Allahu akbar guda huɗu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu guda biyu, ashhadu anna Muhammadar rasulullah guda biyu, ashhadu anna aliyan waliyullah guda biyu, wanda shi muka ce mutum zai zo da shi da niyyan ba yana cikin kiran sallah ba ne, mustahabbi ne. Sannan sai hayya ala sala, sannan sai hayya ala fala guda biyu, sai hayya ala khairil amal guda biyu, sannan sai Allahu akbar guda biyu, sannan sai la ilaha illallah guda biyu. Wannan shine ƙarshen kiran sallah. To bayan mutum ya kammala wannan kiran sallah din, mustahabbi ne ya bar inda yake tsaye ya dan yi gaba taku ɗaya, sannan sai ya dawo inda yake tsaye. Misali, bayan ya kammala kiran sallah zai taka haka. In mutum yana so ya tsawaita, duk da mun ce ba lalle mu tsawaita ba, akwai addu'o'in da ake yi bayan mutum ya taka din yayi gaba. To amma mutum za mu takaitu da wadda takun kawai. Mutum in ya tako din ya zo, to kuma sai ya dawo inda yake zai tsaya ya sallansa. To mutum ya kammala kiran sallah kenan. Mun ce ba bambanci shi ɗaya zai sallah ko a jam'i ne, akwai buƙatan kiran sallah. Duk da akwai masail a nan, duk da wannan gudun tsawaitawa za mu rabu da su. Akwai inda shi kiran sallan yake faɗuwa. Misali, mutum a gurguje zai haɗa azahar da la'asar lokaci guda, to ita la'asar ba ta buƙatan kiran sallah, na azahar ya wadata. Wannan kenan. To sai kuma iqama. Ita kuma iqama kabbara biyu ne kamar yadda muke faɗa a farko, muka faɗa a farko, sannan sai kuma la ilaha illallah ɗaya a ƙarshe. Kamar yaya? Mutum zai fara da Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna maulana amiral mu'minin hujjatullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal. Wannan daga nan mutum ya rabu da zai zo da wani abun da bai yi shi a kiran sallah ba, shine qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, ƙwaya ɗaya. To wannan mutum ya kammala da iqama kenan. Mun kammala da kiran sallah, mun kammala da iqama. To yanzu abun da ya rage mutum kawai shine zai shiga sallah.